Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, insha Allahu a gurguje, idan wannan shine farkon zuwanka, ka daure ka danna subscribe da ƙararrawa. Sannan in kana da gudunmawar da za ka ba mu, sai ka yi mana a cikin comment ko tambaya. In Allah ya sa mun sani, za mu sanar da kai. Akwai abubuwa guda 10 cikon wa'yancan goma goman da muka kawo. Dama dai guda 30 ne muka ware su. To ragowar na ƙarshen su ne a kiyayewa akan salloli guda biyar na wajibi. Ka kiyaye salloli guda biyar kuma akan jam'i. Yaɗa sallama, ka dinga yaɗa sallama duk inda ka je ka yi sallama. Sannan ciyarwa, ka ringa ciyar da dukiyarka, kana ciyar da abinci ga bayin Allah. Sannan neman sanin Alƙur'ani da kuma ma'anoninsa da kuma sanar da shi, ma'ana ka sanar da wanda bai sani ba. Sannan yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yawan addu'a. Sannan kyakkyawan zato ga Allah da kuma bayin Allah. Sannan kuma yawan yin gaida ainihin mara lafiya. Wannan abubuwa guda biyar su ne, guda 10 su ne ainihin cikon na wancan guda 20 ɗin, wanda insha Allahu idan muka riƙe su za ka iya samun aljanna Allah, in ma ita kake so, in ma abin da ya fi aljanna ne yardar Allah, Allah zai iya baka. Shi dai abin da ake so a koda yaushe, dukkan lamarinka ka yi shi don Allah, ba ruwanka da a yabe ka da a ƙi ka. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.